Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Dr. Bobby. Amma kafin in ci gaba, ina mai ba masu sauraro haƙuri ga wadda ke karanta wannan littafi ba ta jin daɗi, akwai wasu matsaloli da suka dakatar da ita. Amma ni Mama Hanifa, insha Allah za mu ci gaba daga inda ta tsaya. Dr. Bobby kashi na 88. Ƙarfe 11 suka gama shirya. Bayan sun yi sallama da Momi, suka shiga mota zuwa gidansu Anti Sumi, kamar yadda Aisha ta dage ma Bobby kan sai ya kai su sun gaishe da ita. Ita da Bili ɗin da kuma Yusra suna motar shi, yayin da kuma Husna da Mimi ɗin suke motar Nur da sai wani gigiwa yake yi, yau ga shiga Pretty a mota ɗaya. Sai kuma abin ya haɗu da Husna mai shegen rawar kai, ita ma ɗin kam baka baka suka yi ta zuba masu surutu, suka yi ta zuba masu iyayi, yana kallon su da murmushi, yana kuma mamakin wannan iyayen da suke da shi a shekarun nan nasu. Anti Sumi ta karɓe su hannu biyu, ta dinga nan nan da su kamar ta mai da su ciki dan so sosai, kuma su ma suka ware suka kuma saki jiki da ita. Sai kwashi labari don ita ma ba daga baya ba wajen surutu. Nur ne kadai ya kasa sakewa, duk ya ji shi a takure saboda nauyinta da yake ji, yayin da ita kuma ko a jikinta, don bata ma san ma yana yi ba. Bobby kam banda tsokanar shi bawa abin da yake yana masa dariya, amma bai kula shi ba saboda bai da lokacin tanka mashi tunda a gidan surukai yake. Sun jima sosai a gidan, don a nan ne suka yi lunch. Daga nan kuma suka yi mata sallama suka wuce bayan ta cika su Bili din da gifts iri-iri. Ba su dame ko ina ba daga gidan nata sai wani park mai kyau. Sun yi enjoying wajen sosai, don sai after 4 ma suka bar wajen. Daga nan kuma ya kai su shopping, ya ce kowa ya ɗauki abin da yake so. Su suna an samu abin da ake so. Na aka shigo kwasan kaya kamar wanda za ta yi canjin wardrobe. Bili dai kasa ɗaukan komai ta yi, sai Lami da ce ta kuma ɗaukan mata, sannan kuma ta ɗauka mai Yusra ɗin. Har su Ami ma sai da ya ce a yi musu tsaraba. Don haka suka yi pretending lokaci mai tsayi a nan cikin suka yi spending lokaci mai tsayi a nan cikin mall ɗin, ba su kuma gama ba. Bayan sun bar wurin, yana so ya biya entry su yi take away na abinci. Momi ta kira ta ce he should not buy food, that already an gama preparing ɗin musu dinner. Haka kuma suka koma gida suka yi dinner ɗin a nan. Zuwa kuma lokacin Aisha dauriya kawai take dan abokin daren nata ya fara dawowa mata, wato fever. Amma ba ta bari ba sun gane ba har suka gama hirar nasu, sannan kuma suka wuce tare da Yusra da Bili kamar dai jiya. Husna da Mimi ɗin kuma suna gidan Momi. Washe gari around 2, Muhammad Najib ne ya zo ya ɗauke su suka wuce bayan sun yi sallama da Momi da kuma Aisha da ta ci kuka ta ƙoshi, kamar in sun tafi ba za ta sake haɗuwa da su ba. Sosai take jin za ta yi kewar tasu. Momi da Bobi kuwa sun cika su da tsaraba sosai na abin arziki, haka kuma suka tafi su ma suna jin kewar tata kamar yadda ita ma take jin nasu. Yusra har kuka sai da ta yi, wai za ta zauna tare da Adda, amma kuma haka nan bayan da suka iya suka rabu, suna kuma kewar juna. Laulayi sosai Aisha ke fama da shi, tun zazzaɓin yana tashi da daddare har sai da abin ya dawo kusan koyaushe akwai fever jikinta. Ga kuma ba dama ta ci abinci sai ya dawo kamar za ta fitar da kayan cikinta. Sosai take shan wahala, cikin lokaci kuma ƙarami ta rame ta yi wani irin haske fayau wanda kana ganin dama zaka ce ciki ne da ita. Bobby kullum yana tare da ita, don zuwa yanzu ma ko hospital bai fiye zuwa ya daɗe ba saboda yanda hankalin shi bai kwanciya idan baya tare da ita. Ko abinci ba ta iya ci, sai dai ta kama kaman kwaɗayi, amma kuma abincin kirki dai ba za ta tsaya ta ci sa ba sai idan jan ido ya mata. Sosai shi ma take bashi wahala, don gani yake yi ko ita da cikin ke jikin nata ba za ta kai shi shan wahalar ba. Kullum fatan shi shi da Allah ya raba shi da cikin Aisha, Allah ya raba ta da cikin lafiya, dan sosai ya matsu ya ga ya riƙe da yana riƙe da ɗan shi ko ƴar shi. Wani lokaci sai ya zauna ya yi ta surutu shi kaɗai, wai bebin shi yake magana, ko kuma ya kai kunnen shi cikin nata, wai yana so ya jiyo heartbeat ɗin baby ɗin. Sosai yake kulawa da ita da kuma cikin da ke jikin nata, don duk wani abu da mai ciki ke buƙata yana mata, likewise wanda ba a buƙata kuma nesantar da shi. Lokacin da cikin ya isa antenatal da kuma kan shi yake zuwa hospital ɗin da ita, ya yi mata duk wani necessary abin, sannan kuma su je a yi mata duk test da ya kamata. Scanning ma da kanshi yake mata, don haka Nan ma wani lokacin zai ce su je ya mata scanning. Yana son ya gaya kwanciyar bebin nashi yake. Haushi yake bata sosai idan ta ga yana wannan abubuwan, dan gani take duk ranar da ta haihu kilan daina ma kulawa zai yi da ita, ya koma kan bebin shi. Tana ganin abubuwa iri-iri dai akan kuma wannan cikin da ba daga Bobi ba, ba kuma daga momi da su Hajiya Anti Sume ba. Har kunya suke bata idan suka yi wani abun ma akan cikin, amma su ta fuskanci ko a jikinsu, ko da yake zuwa yanzu ma ta riga ta gama gane cewa jinin Ibo da ke raunin a jikinsu ne shi ke haifar musu da wannan rashin kunyar. Dan abubuwa da yawa idan suka yi, sai dai ta tsaya tana kallon su, tunda Hausawa dai da Fulani ta san ba za su iya rabin abin da suke yi ba. Tun cikin na da 3 months ne suka fara siyan kayan baby suna ajiya, daga shi Bobi din kuma har da zuwa kansu. Momi ta kasa gane wanda zai fi zakuwa da haihuwarta. Yanda suke tula kayan nan suna ajiyewa, kai ka ce akan ta za a fara haihuwa duk duniya. Kullum cikin browsing unisex kayan yara suke, designers masu kyau, wai they don't want the baby to lack wani abu a duniya. Kulawa sosai take masu samu ta kowane ɓangare, amma kuma hakan bai hana ta wani lokaci ta sanya shi a gaba tana kuka, wai ita dai ya cuce ta, musamman ma yanzu da cikin ya fara girma, sai ya sa mata wani irin kiba, kusan duk kayanta sun yi mata kaɗan, sai dai ce ta fama da dogayen riguna. Gashi mugun kunyar cikin take ji, shi ya sanya ko Ami ta kasa faɗawa, sai da wasu sisters ɗan daddy ɗin suka zo suka ganta da cikin, shine da suka koma suka kuma ce ma Ami, sai ta fara shirin tarbar jika. Sosai Ami ta mamaki, wai Aisha na da ciki amma kuma ta kasa faɗa mata, dan dai ta santa da rashin kunya, kilan dai hankali ta fara yi, shi yasa ta kasa faɗa ma kowa ma, kuma wai har uwar tata Firdaus ma bata faɗa mata ba. Lallai Aisha ta fara hankali kam. Cikin tana da wata 6 aka sanya bikin Hamma da Bili 4 months masu zuwa. Ai kam ta sha takaici sosai, wai ba a tashi saka ranar ba sai da aka daidaici lokacin da haihuwarta, saboda ba a so ta je bikin. Bili ta yi mata dariya tana kuma tsokanarta, wai kilan lokacin da za a fara bikin ita tana cikin labor room tana fama da kanta. Hakan kuma ba ƙaramin ɓata ranta yake yi ba, dan har kuka sai da ta da aka ce wai 4 months aka saka. Wannan kenan. Zaune take cikin falon shi, ta tasa katon warmer da ke cike tab da awara a gabanta, tana ci tana haɗawa da uban yaji da ta ajiye kusa da warmer ɗin. Daga ita sai wani katon rigar shi blue da ya tsaya mata iya gwiwa. Cikinta yana nan yayi zaune ne kamar yadda ita ma take zaune. A gefe guda kuma TV na aiki, tana kallon wani series ne. Yadda ta dukufa tana cin awara da ma kana gani, dama kana gani zaka san ba lafiya take ba, dan mai lafiya dai ba zai yi wannan abun ba, sai dai irin su masu juna biyu. After like 7 minutes, Bobby ne ya shigo falon, hannun shi riƙe da katon jug da aka zuba tamarind juice a ciki. Yana zuwa ya ajiye mata shi a gabanta, yana kuma kallon uban yajin da ta ajiye a gabanta, ya ce, "Yanzu sake ɗauko yajin nan kika yi, baby?" Ɗamare da cewa ta yi tana kallon ta ce, "Ni fa ba zan iya ci a haka ba, Fatina." Tun kafin ma ta rufe baki ya ɗauke yajin daga gaban nata, yana hararta ya ce, "To ba za ki ƙara ci ba wallahi." Kallon shi da sauri tana kwaɓa fuska ta ce, "Don Allah Fatina, ka bani don kaɗan zan ɗan zuba wallahi." Girgiza mata kai ya ce, "No, ki ci haka, ga tamarind ɗin nan momi ta yi miki." Turo baki ta wani daddage, ta daddage ta tura warmer ɗin daga gabanta, sannan ta miƙe da tulelan cikinta a gaba ta wuce bedroom ɗin shi. Da kallo kawai ya bi ta, yana kuma jinjina ƙoƙarin da maza suke da matan nasu masu ciki. Gaba ɗaya yanzu ta zama masifaffiya, don a ɗan abu ƙarami ne zai ta sa ta jin haushi, ta faɗa kai ka ce ita ce Hajiya Nadiya da ta durƙusa ta haife shi. Hakan kuma bai taɓa damun nasa ba, dan ya san ba yin kanta bane ba, condition ɗin da take ciki ne ya haifar mata da hakan. Hakan kuma bai taɓa damun nasa ba, dan ya san ba yin kanta bane, condition ɗin da take ciki ne ya haifar mata da haka. Miƙewa shi ma ya ɗauki tamarind ɗin da sauran awaran nata ya bi ta ɗakin da shi. Sai da ya ajiye shi bisa tebur sannan ya ƙarasa kan gadon tare da ɗago su baki ɗaya ita da cikin nata, ya ɗora su kan laps ɗin shi. Hawaye sosai ga kuma wani a fuskanta. Nan take ya kuma hankalin shi ya tashi, dan duniya idan akwai abin da ya tsana yanzu bai wuce wannan kukan nata ba. San baya son gani, sai dai ya ga kuma kamar yana affecting din yaron shi da ke cikin nata. Rungume ta yi ba tare da damuwa ba da kuma cikin da ke zunguran nashi ba, ya ce, "Yanzu baby, saboda yajin kike min kuka?
Kike min kuka haka? Ba kya so hankali na ya kwanta ko?" Hannu ta kai tana share hawayen, ta ce, "To ai ba zan iya ci a haka ba, kuma ni ban ƙoshi ba." Nashi hannun ya miƙa ya kuma ƙara goge mata tears ɗin, yana kuma cewa, "Ba na son yajin yayi affecting ɗin baby na, ke kuma na ga ba kya iya cin kaɗan ba." Kallon shi ta hawa yana sake ciko idanun nata, ta ce, "Ai dama baka damu da ni ba, ni wallahi tunda na samu ciki ka daina sona." Cupping fuskar nata ta tare da kuma manna mata peck a forehead din nata, yana kuma kallon ta da murmushi ya ce, "I love you both, baby. Ku biyun are my family, so I love you equally." Tun bai rufe baki ba ta ƙwace fuskar nata daga hannun tana sake roshiya da wani irin kuka, ta ce, "Wato you love us equal tun babyn bai zo duniya ba ma kana cewa you love us equal ko? Dan idan ya zo kila ma wata rana cewa ma za kai baka san wace ce ni ba." Bobby could not help it but laugh da jin kuma wannan maganar nata. Rungume ta yana dariya sosai ya ce, "Don't tell me kishi kike yi da abin da ko duniya bai zo ba." Sake ɗaura fuska ce tana turo baki ta ce, "Kai ma ba gashi kana nuna bambanci ba." Ɗago ta ya sake cupping fuskar nata ya ce, "You are don't have to be jealous, baby. I love you more. My every little happiness depends on your love, so I love you more. I promise I love you more." Sake turo baki ta tare da kuma raba jikinta da nashi ta ce, "In dai da gaske you love me more, ka bani yaji na in karasa cin awarata." Ba musu ya ɗauko yajin ya zuba mata dan kaɗan, sannan kuma ya ɗauko ta ya ajiye kan sofa, ya fara massaging legs ɗinta, ya ce mata, "To gashi nan, yi sauri ki karasa ci sai a yi wanka." Bata sake cewa komai ba, ta ci gaba da cin awaranta, shi kuma yana massaging legs ɗin nata da suke ɗan kumbura time to time. Ɗan kaɗan ta rage cikin tulun awaran da ke gaban nata, sannan kuma ta kora da tamarin da momi ta mata kullum saboda take mata kullum, saboda shi kaɗai ne take iya sha. Shi kuma ya ɗauke ta suka shiga bathroom. Washe gari kafin ya tashi ya fita ne saboda kiran da Nur ke maka mashi wai there is emergency a college clinic, kuma shi bai cikin makarantar. Kafin ya fita sai da ya tabbatar ya ajiye mata duk wani abu da take buƙata tare da kuma short note, sannan ya yi pecking forehead ɗinta da katon cikin ta ya fita. Lokacin da ta tashi was around 11. Ta shiga bathroom din nashi ta wanka, sannan ta fito ta shafa cream da turare, ta zura jalabiyar shi ta fita. These days baki ɗaya kayan shi take sakawa don nata kusan duk sun yi mata kaɗan. Riguna ya ware mata manya da jallabiyar marasa tsayi sosai ya bata, ya ce ta dinga sawa tunda duk maternity gown da yasa aka ɗinka mata ba ta sa wai nauyi ne suke mata. Tana fita falon nashi ne ta ga ya ajiye mata goruba da tsamiyar biri da shan ya zame mata kullum kamar ka'ida. Ta sake murmushi tare da karasa za ta ɗauka, sai ta ga ya ajiye mata ɗan note a kusa da su. Don haka ta zauna, sannan ta ɗauki note ɗin ta fara karantawa kamar haka: "Hey love, sorry za ki tashi baki ganni ba. Na je clinic ne wai there is emergency, but ba zan daɗe ba, zan dawo. Take care of yourself and my baby for me. Love you." Da murmushi sosai ta ƙarasa karanta, sannan ta ɗauki gorubanta ta fita main falo tana ci. Ɓangaren mai aikin nata ta nufa, ta yi mata magana, sannan ta dawo cikin falon ta zauna. Mai aiki na zuwa kuma bayan ta gaishe ta ta ce, "Don Allah Saude, kin iya wainar fulawa?" Da sauri mai aikin nan ta ce, "Na iya, hajiya." Ta ce, "Yauwa, to shi nake so ki min yanzu nan. Akwai fulawa a store, kar ki sa kwai, amma ki sa attarugu sosai yanda yajin zai fito, an ki sa kuma magi ma da yawa." Yarinyar ta amsa mata da to, sannan ta juya zuwa kicin, ita kuma ta shiga cin gorubanta tana ƙoƙarin kunna TV. Kiran Daddy ne ya shigo wayar nata, ta ɗauka da sauri tana cewa, "Daddy, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau Aisha, ya jikin naki?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "To Allah ƙara lafiya, ga mamanki za ku yi magana." Daga haka kuma Daddy ya bawa Ami wayar, ita ma Aisha ta gaishe ta, ta amsa da tambayar ta ya jiki. Duk kunya suke bata idan kuma suna tambayar ta waya jikinta. Wallahi kawai dai sai ta dinga imagine kenan sun san yadda aka yi mata samu cikin. Amma ta ce, "Maganin nan da aka kawo kina sha kuwa yanda aka ce maki dai ko?" Ta ce, "Eh, ina sha." Amma ta ce, "Ko ki ci gaba da sha don to ki ci gaba da shan sa don Allah yanda aka faɗa maki, amfani ne da shi sosai. Kar ki yi wasa da shi." Kanta a ƙasa ce, "To Ammi." Yanzu Ammi, don Allah ba za ki sa baki ya bar ni in zo in gan ku ba?" Ammi ta ce, "Ke da kike da tsohon ciki Aisha, ina ke ina zuwa Gombe yanzu? Ki bari idan kika haihu lafiya sai ki zo, amma dai yanzu kam Ba zai yiwu ki zo har Gombe da tsohon ciki ba. Kamar za ta saka kuka ce, "Ami, ba tsoho bane ba fa, it's just a 6 month, ai zan iya zuwa." Dan murmushi Ami ta saki tana girgiza kai ta ce, "6 month din ne ba tsufa, bai tsufa ba. Kin fi so ki zo ki yi ta yawo da ciki kenan, kowa yana kallon ki?" Ta yi shiru bata ce komai ba. Ami ta sake cewa, "Idan ma kin zo yanzu, na san ba zai fi ki yi one week ba, amma kuma idan kika bari kika haihu sai ki dawo gida gabaki ɗaya. Idan kin yi 40 sai ki koma." Nan da nan ta washe bakin ta jan abin da Ami ta faɗa, ta ce, "To Ami, na bari ɗin." Ami da yanzu sosai suke shiri da yar tata, don a ganinta ta yi hankali, ta ce, "Yau wato ko kefa, Allah dai ya sauke ki lafiya." Ta yi murmushi cikin ranta ta ce, "Amin." Daga haka suka yi sallama da Ami, ta ajiye wayar. Ana kawo mata wainar fulawa ɗin, ta saka ta a gaba, ta fara ci tana haɗawa da yaji kamar yadda ta saba. Ga kuma sauran tamarind ɗinta na jiya da ta sa a firiji ma tana korawa da shi. Ita yanzu har ta mamance sharabanta da shan wani tea, don ko da safe ko rana ne ko dare ba ta da abin sha da ya wuce tamarind. Ko ruwa ba ta cika ma sha ba yanzu saboda ba ta jin daɗin shi a baki, amma tamarind kam yana mata daɗi saboda wannan tsamin da yake yi. Sai da ta ci ta yi nak, sannan kuma ta tura plate ɗin ta ci gaba da kallon ta time to time, tana kuma duba agogo. Ganin har rana ya fara yi ne bai dawo ba, har ta gaji da kallon da ta yi bacci a nan cikin falon. Kawai ta ji ana shafa jikin nata, ta buɗe ido, ana shafa cikinta, ta buɗe ido da sauri tana tura hannun shi ta ce, "Me, me haka?" Zaunawa ya nan kusa da ita din yana kallon ta da murmushi ya ce, "Ina magana da baby na ne fa." Murguɗa baki tana kuma hararan shi, shi kuma ya yi pecking goshin nata yana cewa, "To, I'm sorry." Banza ta mishi, bata ce komai ba. Shi ma kuma bai sake magana ba saboda kiran Nur da ya shigo wayar tashi. Ɗauka ya suka gama magana, sannan ya janyo ta jikin shi yana kuma gyara gashinta da bata gyara shi ba. Ya ce, "What is it, baby? Wa ya taɓa min ke?" Tala baki ta kamar za ta yi kuka ta ce, "Shi ne ka daɗe baka dawo ba." Ya ce, "Sorry, na je hospital ne, sai kuma Nur ya kira ni wai da akwai emergency a college clinic, so shine na je na duba ta." Da sauri ta ɗago tana kallon shi jin ya ambaci college clinic, ta ce, "You mean college clinic ka je?" Gyaɗa kai yayi ya ce, "Yes." Ta ce, "Kuma mara lafiyan da ka duba mace ce?" Ya ce, "Mace ce mana. Baby, akwai wani problem ne?" Tun bai rufe baki ba ta hau girgiza kai tana hawaye ta ce, "Amma ka cuce ni." Miƙewa take ƙoƙarin yi, yayi saurin dawo da ita jikin shi yana patting bayan ta ya ce, "Subhanallah, me nayi kuma?" Ta ce, "Amma tun yaushe nake faɗa maka ban san kana zuwa clinic ɗin nan? Ni college ɗin ma da ina da dama wallahi ba za ka sake zuwa ba, don baka san yadda mata suke kallon ka bane ko?" Ware ido yana kallon ta da murmushi ya ce, "So ke ma kina kallo na kenan lokacin da kike makarantar?" Harara ta watsa mashi jin zai canja magana, ta ce, "Don't change the topic." Kissing goshin nata ya ce, "I'm not changing the topic, baby. I just want to know ne. Ke san dai duniya ya daɗe, na daɗe ba zan so wata mace apart from you ba, so ki kwantar da hankalinki." Sake turo baki ta ce, "How will ever kwantar da hankali bayan kuma na san yadda halin maza yake, especially now that my body is changed?" Bai bari ta karasa ba ya ce, "Komai zaki zama, ni ina son ki haka kuma, an ba abin da zai canja hakan. I love you for who you are. Ba wai dan kyawun ki kadai nake son ki ba, so stop saying your body is changing in dai ba so kike yi mi faɗa ba. I love you and only you." Kallon shi tai yana jin kuma wani irin tana jin wani irin sanyi na mamaye zuciyarta. Wato she is so lucky to have found this guy. He is so amazing and she loves him so much. Rungume shi ta sake yi tana sakin murmushi ta ce, "To na daina, amma da gaske tsoron 'yan mata nake, tsoron 'yan matan nake ji." Hannu ya kai yana shafa kanta ya ce, "You don't have to, baby. Duk macen da za ta kalle ni sai dai kallon kawai, amma ba za ta iya ɗauke heart ɗina wajen ki ba, for I love you, I love you conditionally." Smile ta ƙarasa saki kuma tana shakan kamshin perfume ɗin shi ta ce, "Ni ma I love you more, Fatina. You are my world." Dago face ɗinta ya yi pecking forehead ɗinta yana cewa, "Now tell me, are you among waɗanda suke kallo na lokacin da kina school?" Murmushi ta saki tana gyaɗa kai ta ce, "Sosai ma kuwa, amma ka san irin kallon da nake maka?" Girgiza kai yana smiling yana ya ce, "No." Ta ce, "Irin masifaffin inyamuran nan masu shegen taurin kai. Har cewa fa nake yi da ƙyar in baka cikin masu assasa yaƙin Biafra." Ware idanu Bobby yana kallon ta yana dariya ce, "So yanzu baby, kallon me sa a raba Najeriya gida biyu kike min?
Kama hannun shi ta yi fikim tana kuma cewa, "It was then ai, amma yanzu I know better. Na san duk duniya za a daɗe ba a samu namiji kamar ka ba. Shi ya sanya nake son ka sosai." Murmushi shi ma ya saki yana riƙe da hannun nata ya ce, "Amma gaskiya baby, baki kyauta min ba. Ko da yake ba laifinki bane, laifina ne da na sa maki ido na ma kuma takura maki." Murmushi take tana kallon shi as abubuwan ma da suka faru rush back to her. Ta ce kuma, "Ai gaskiya Fatina, ba ƙaramin wahala ka bani ba. Ka takura min a lokacin nan, kullum sai ka min masifa." Murmushi shi ma yake ya ce, "And believe baki kai ni shan wahala ba. Duk wannan abin da nake maki ki faɗi faɗi ne kawai fa, amma Allah kaɗai ya san halin da nake ciki a lokacin." Dariya ta saki sosai ta rungume shi. Ya ce, "Shi yasa idan kika haifa min baby girl kamar ki, ba zan yadda in kai ta irin college ɗin nan karatu ba, saboda kar ta je ta tarwatsa rayuwar preparatory kamar kuma yadda kika tarwatsa nawa." Dukan chest ɗin shi ta yi cikin shagwaba ta ce, "Tarwatsa rayuwanka ma na yi ko?" Ya sake rungume ta da hannun shi ɗaya, ɗayan hannun kuma ya ɗauko wani abu cikin pocket ɗin shi, sannan ya ɗauko ta yana cewa, "Now close your eyes." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ne lafiya.
Bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.